Masu ɗauke da makamai sun sake kai hari a ƙasar Benin. Al'amarin da ya gudana a ranar Juma'a da ta gabata, 13 ga watan 3 shekarar 2026. Al'amarin da ya sanadiyar kwanta dama na wasu jami'ai, haka zalika abin ya shafi har ma da fararen hula. Za mu yi batu akan wannan labarin da wasu labarai wanda suka karaɗe kafofin yaɗa labarai a ranar yau. Labarai wanda suka haɗa da ƙasashenmu na Afirka har ma Gabas ta Tsakiya. Ƙasar mamaya ta koka ƙwarai da gaske akan yadda Jamhuriyar Musulunci take amfani da wasu manyan makamai wanda suka fice kima, kamar yadda shugaban ƙasar na mamaya ya kai ziyara a wuraren da ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta yi musu ɓanna a ranar yau 16 ga watan uku, inda ya bayyana da kira kan ƙasar Jamhuriyar Musulunci akan ta tsakaita amfani da makamai masu linzami masu ƙarfin gaske wanda take amfani da su wajen ruguza ƙasa da manyan gine-gine har ma da harar wasu wurare mahiya mahimmanci a ƙasar ta mamaya. Ya bayyana hakan a matsayin zalunci da kuma rashin tausayi wanda ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci take a matsayin ramuwa wanda har ya zarce, wato ramuwa wanda har ya zarce abin da aka yi musu ciwo. Ba tare da jinkiri ba, ƙasar Jamhuriyar Musulunci tana ci gaba da fitar da wasu muggan makamai wanda suka sha bamban da wanda ta yi amfani da su ƙasa da kwana 10 da suka gabata. Wasu manyan makamai kama daga Khaibar da wasu makamantan wannan wanda suke da nauyi na ton kimanin 700 zuwa 1000. Haka zalika suna da cin dogon zango sama da kilomita 5,000 zuwa, wato 3,000 zuwa 5,000, wanda a faɗin Gabas ta Tsakiya babu wasu wurare wanda wannan makamai ba za su je ba kuma su daki daidai da wurin da ake so su daka. Wannan babban abu da ya tayar da hankali a ƙasar mamaya, wanda shugabanni na ƙasar suke ganin hakan a matsayin wani al'amari wanda yake kama da zalunci ko kuma danniya da ƙarfin ƙarfi. Ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci tana ci gaba da canza makamai lokaci bayan lokaci, wato tana gwada su mataki bayan mataki, inda ta bayyana cewa ɗaya bayan ɗaya za ta yi gwajin makamanta wanda take ganin cewa ƙananan makamai ne ko kuma wanda ta ɗauki tsawon lokaci da gina su wanda suke ajiye. Inda ta bayyana cewa za ta ci gaba da amfani da wannan muggan makaman nata kan ƙasar ta mamaya, kuma ba shakka wannan makaman nata suna da matuƙar siti, wato suna ana kontrolin su ko kuma ana iya amfani da su wajen, wato ana iya aika su inda ake so. Haka zalika bayan sun tafi a ci gaba da bibiyar su domin tabbatar da cewa sun daki inda ake so su daka. Baya da haka kuma suna da ƙarfi na ƙwarai da gaske wanda suke da matuƙar hatsari ga wuraren da ake. Baya da ruguje manyan gidaje wanda suke tsaye, haka zalika manyan makaman suna yi matuƙar illa ko tasiri wajen gidaje wanda ƙasashen na mamaya suke amfani da su wajen ɓoye wasu kayayyakinsu masu inganci, ko kuma tarin ma'aikata har ma da wuraren hula a ƙarƙashin ƙasa, domin makaman wannan ba su jin gini. Wato za su iya dakar gini wanda yake tsaye, haka zalika su ruguza shi har ma su taɓo abin da yake ƙarƙashin ƙasa. Wato ƙarfinsu ba wai iya a sararin, wato hilin ƙasa kawai yake tasiri ba. Suna da amfani ko ƙarfi da tasirin da suke ruguza gidaje na ƙasa wanda ƙasashen na jamhuriyar, wato ƙasashen na mamaya suke amfani da su wajen ɓoye fararen hula ko manyan jami'ai. Wanda suke ganin cewa a halin yanzu matuƙar ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci za ta ci gaba da amfani da wannan irin makamai, to ba shakka babu wani abu wanda zai tsira a ƙasar ta mamaya. Inda suke ganin cewa ya kamata a ja ma ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci kunne akan ta tsagaita ko ta rage amfani da makamai masu ƙarfi. Sai dai a martanin da ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta yi, ta ce wannan kawai karo na biyu ne, tana da mataki-mataki ba adadi wanda za ta gwada a ƙasar ta mamaya a wannan lokaci kafin wannan rikici ya zo ƙarshe. Shugaban ƙasar Amerika yana ci gaba da kira ga ƙasashen duniya, musamman NATO ko Tarayyar Turai, akan su shiga cikin wannan rikici tsamo-tsamo domin a ceto wannan yanki na Hormuz, ko kuma mashigar ruwa wadda ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta datse, wanda ta hana shige da fice musamman ga jiragen ƙasar mamaya da ƙasar Amurka wanda suke dakon ɗanyen mai daga wasu ƙasashen Larabawa zuwa kasuwannin duniya. Wanda hakan ya matuƙar tasiri a shige da fice ko saye da sayarwa na kasuwannin duniya, wanda al'amarin ya shafi tattalin arzikin duniya baki ɗaya. Shugaban ƙasar na Amurka ya yi kira ga shugabanni na ƙasashen Turai ko kuma AU akan su shigo ko su turo jami'an tsaron su na ruwa domin a zo a ceto wannan ƙofa ko mashigar ruwa wanda aka hana jirage na wasu ƙasashe fita. A 'yan kwanakin da suka gabata, Jamhuriyar Musulunci da ta datse wannan, wanda hakan ya tasiri ko ya sa kuɗaɗen shiga suka yi ƙasa ga ƙasashe daban-daban, musamman wanda suke amfani da wannan hanyar wajen fitar da kayayyakinsu zuwa kasuwannin duniya. Wanda hakan ya tilasta wasu ƙasashe suka faɗa cikin ƙila wakala, kama daga ƙasar Indiya, ƙasar Amerika da wasu ƙasashe makamantan wannan. Wanda ita kanta ƙasar ta Amerika a halin yanzu tana fuskantar wata babbar barazana, wanda tuntuni manta wanda yake cikin kasuwanni ya ƙare, ake amfani da na rumbun tsime ko kuma rumbun tanadi wanda ta yi saboda makamancin wannan rana. Wato za mu iya cewa a halin yanzu ita kanta ƙasar Amurka tana sha ne daga Baitul Mali ko rumbunta na tsimi wanda ta ɗauki tsawon lokaci tana tarawa. Haka zalika idan har za a ci gaba da tafiya a wannan mataki, Za a waye gari ƙasar ta faɗa cikin ƙaramci ko rashi na mai ma gabaki ɗaya, wanda zai tilasta rufe kamfanoni da zirga-zirga da wasu ayyuka na gwamnati na ƙasar. Wato ƙaramcin mai ba ƙaramin masifa ba ce ga ƙasar Amerika. Baya da ya kiran ga ƙasashen su zo su taimaka a buɗe wannan ƙofa, wasu shugabanni na ƙasashen na AU sun bayyana martanin su ko ƙin amincewa da wannan kira da shugaban ƙasar na Amerika Donald Trump ya yi. Kama daga ƙasar a France, ƙasar Germany, ƙasar Ingila da kuma ƙasar Spain su ne ƙasashen da suka mayar da martani kan cewa ba za su shiga cikin wannan rikici na Gabas Tsakiya ba. Za su zamanto 'yan kallo daga bayan fage, su dai suna fata wannan rikici zai kawo ƙarshe domin ceto tattalin arziki na ƙasashen duniya ko na duniya ga baki ɗaya. Suna fata nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan za a tsakaita wannan abu. Idan aka yi amfani da kalaman da shugaban ƙasar na Amerika Donald Trump ya yi na wannan lokaci da na kwanan baya, ba shakka akwai tufka da walwala. Inda 'yan kwanakin da suka gabata ya bayyana cewa wannan mashiga tana ƙarƙashin kulawa Amerika, har ma ya kira da kowane jirgi ya je ya fice, babu abin da zai same shi. Sai kuma yau aka hange shi yana magana ga 'yan jarida, har ma kira ga shugabanni na ƙasashen na AU su zo su mara mishi baya ko su taimaka mishi domin a kawar da sojojin da suke kula da wannan wurin. Ƙasar Jamhuriyar Musulunci dai ta yi ruwa ta yi tsaki a wannan gefe, ta ce babu wani wanda zai shiga ko ya fita a wannan wurin ba tare da an bashi izini ba. Duk wanda ya ƙi jin bari kuma ba zai ƙi gani ba. Akwai jirage da dama wanda suka yi ƙoƙarin tsallaka jan layi ba tare da izini ko an ba su damar ƙetarawa ba. Kan gace kwabo ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta babbake jirgin, wasu kuma ta kame su. Wannan shi yake tabbatar da cewa ƙarfin Jamhuriyar Musulunci a Gabas ta Tsakiya a halin yanzu sai ƙara samun gindin zama yake, ko kuma jijiyoyin ƙarfin ƙasar sai ƙara kafuwa take a ƙarƙashin ƙasa. Babu wani abu wanda zai iya tumɓuke ta ko ya girgiza ta a wannan ƙarni. Za mu iya cewa dai a halin yanzu ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta zamanto kainuwa da shan Allah. Hare-haren ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, musamman masu ikirarin jihadi a arewacin ƙasar Benin, iyakar Jamhuriyar Nijar da tarayyar Najeriya, sai ƙara tsananta yake, inda a ranar Juma'a da ta gabata wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai masu ikirarin jihadi suka kai hari a wani sansani na sojojin jami'ai na ƙasar Benin a garin Sekbana, wanda hakan ya sanadiyar kwanta dama na wasu jami'an tsaro wanda ba a bayyana adadinsu ba. Haka zalika wasu fararen hula guda huɗu al'amarin ya shafe su, wasu fararen hula guda huɗu al'amarin ya shafe su, wanda hakan ya sa suka kwanta dama, kuma akwai wasu wanda suka ji ciwo. Al'amari sai ƙara nincaɓewa ke a arewacin ƙasar Benin lokacin da shugaban ƙasar Patrice Talon yake gab da kammala mandar shi ko adadin mulkin shi na shekara 2 wanda zai kammala nan da 'yan kwanaki ko watanni kaɗan masu zuwa. Sai dai barazanar ƙungiyoyi masu ɗauke da makami tana ci gaba da ruruwa a arewacin ƙasar. Musamman wannan arewaci ko yanki da shugaban ƙasa ya bayyana cewa shugaban ƙasar ko mahukunta na ƙasar ta Benin sun sallama shi ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai domin su ci gaba da cin karensu ba babbaka ko kuma kafa sansaninsu da ma samar da ƙarfi ko shirye-shiryensu zama lami lafiya a cikin ƙasar. An bayyana cewa ƙasar ta Benin ta kwashe duk wasu jami'an tsaronta wanda suke shige da fice, musamman masu gudanar da sintiri a wannan yanki, inda aka bar yankin ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai su su kaɗai. Haka zalika al'umman na wannan yanki suke cikin garari. An bayyana hakan ne domin ci gaba da samun dama ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai su ringa shige da fice wajen kawo hari a maƙotan ƙasashen guda biyu, musamman ƙasashen yankin Sahel. Sai dai kasantuwar cewa ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ba su da amana suke kai hare-hare a cikin ƙasar ta Benin, musamman domin matsa lamba ga shugaban ƙasar na Benin wajen ya gaugauta ba su wasu kuɗaɗe wanda za a samu daidaito ko a samu damar da za a daina kai mishi hare-hare kamar yadda shugaban ƙasa ya bayyana. Za mu iya cewa dai gaskiya ce take bayyana lokaci bayan lokaci, ko kuma dai kamar yadda aka ce dama komin dare gari zai waye. Mahukunta na ƙasar Benin sun muzanta ko ƙaryata kalaman da shugaban ƙasar Najeriya a kan wannan batu, kuma a kwana a tashi komai sai ƙara bayyana fili yake. Dole ne idan dare ya gari zai waye, kuma mun tabbatar da cewa duk wasu abubuwa ko bayanai da shugaban ƙasa yake hutawa ya bayyana ma duniya sai dai kawai a jira lokaci, amma mawuyacin abu ne a cikin kaso 190 ba su bayyana nan kurkusa ba. Na ƙasar Benin dai, kama daga hare-haren da aka kai a farkon wannan wata wanda ya sanadiyar mutuwar jami'ai kimanin 15 da wasu fararen hula a barikin sojoji duka a arewacin ƙasar. Wannan kuma shine karo na biyu a duk kusan yanki ɗaya ko kuma mu ce a jiha ɗaya a gab da iyakar Jamhuriyar Nijar. Wani babban darasi ne wanda ya kamata mu ɗau.